Wannan ai galibin wannan fina-finan da kuke kalla, ai buɗe rufe ido ne, ba buɗe ido ba ne ba. Kaga saban Allah, kaga shirme wannan, kaga ba daidai ba ne ba. Kai, daidai nan ma ya kamata in yi wani jan hankali akan mutuwar wannan da ake cewa Kamal Aboki, wani ɗan wasan comedy da ya rasu, ina ji a hanyar Maiduguri kamar yadda suke faɗa. Farko dai Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. An samu wani malami ya yi masa nasiha, nasiha ce mai kyau sosai, saboda akwai hikimar da wani lokacin idan abu ya faru akan samu gabar yin wa'azi. Sai dai mutuwa irin wannan ta mutum musulmi mai kalmar shahada, mai la ilaha illallah, an fahimta, ya cewa la ilaha illallah, ai ba wani mutum duk duniya da zai masa hukunci da wuta ko aljanna. Wannan sai dai mutum jahili ne, bai san me yake yi ba. Dan yana yin fim baya nuna ba zai shiga aljanna ba. Mu wannan shine ra'ayinmu. Dan yana aikata wani abu na sabo, wannan rahamar Allah tana da faɗi da yalwa. Allah in ya so ya masa rahama, in ya so ya masa azaba. Ba nawa ba ne azaba ba ko rahama, ba naka ba ne ba, baya hannunka, baya hannuna. Abin da nake son na ja hankali akai abu uku ne. Abu na farko shine, duk mai sana'a irin tasa, in zai bari ya fi kyau, in ba zai bari ba to ya tsaftace sana'ar tasa. Na farko ya kauce mukhalata, alaƙar da za ta sa ya yi mu'amala da matar da ba tasa bai kauce wannan. Saboda wallahi al'azim, wannan abin da muke gaya wa duk masu irin wannan abin soyayya ce. Wato subhanallah, yanzu da za ka dawo da Kamal Aboki duniya ka ce comedy, wallahi ba zai ba, saboda yanzu ya san waye Allah. Allah ya kalli sammai da ƙasa ya ce ban halicce su don wasa ba. Allah ya ce wa ma khalaqatu samawati wal ard wa ma bainahuma la'ibina. Allah ya ce afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Allah ce kuna tsammanin mun halicce ku don wasa sakakai, ba za mu dawo da ku zuwa gare mu ba. To da haka akwai wani kwamidinsa da na kalla, Allah ya masa rahama, yana zaune sai wani ya ce masa, ya na ga kayi tagumi? Ya ce Allah ya turo mu duniya don mu yi bauta, mun zo mun bige da kwamedi. Sai aka kece da dariya. Sai ce au, dariya ma kuke yi? Kaga wannan ya nuna maka yana da wani shu'ur a ransa, yana da me? Wani shu'ur a ransa. Ya san cewa wannan abun ɓata lokaci ne, ba shine abin da Allah yake so ba. To muna roƙonka Allah, muna tawassali da abin da muka yi daidai, Allah ka yafe masa. Yana jin shu'ur a ransa, yana jin wani abu a ransa. Saboda me? Wannan bayanin da ya yi daidai da faɗin Allah, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala allazi khalaqa almauta wal hayata me liyabluwakum ayyukum maza ahsanu amala. Allah dan ya ga wanda zai fi kyautata aikinsa. To a nan gaban nan ta farko tana da mahimmanci, shine kaga akwai wasu muqata'at da na kalla nasa, yana gaisawa da wata baturiya. Wannan haramun ne. Zalla ce ba na gaisawa da mata. Sannan kaga ya taɓa muharramarsa. Manzo Allah ya ce mutum ya ɗauki garwashin wuta ya ɗora a hannunsa, ya fasa fata ya cinye, ya garwashin ya fasa tsoka ya cinye, ya fasa kashi ya shanya ɓargon ya faɗo ƙasa garwashin, ya fi sauƙi a wajen Allah sama da mutum ya taɓa matar da ba tasa ba. Akwai muqata ɗin da na kalla, shi wannan Kamal ɗin yana taɓa ita gashin ita wannan baturiyar, yana riƙe shi haka. Abin da yasa yanzu nake faɗa shine, subhanallah, wani abu ne da yanzu mutane kuma suke ta ɗaukowa suna sakawa. Kaga ana tunasar da mala'iku ba don sun manta ba me mutum ya aikata lokacin da yana rayu. Shine wa wajadu ma amilu hadira. Kun fahimta? Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran. To wannan duk comedy din da mutum yake yanzu, akwai wanda a cikin yan comedy din za ga a nasa comedy din kawai batsa yake. Akwai wanda Bahaushe ne kuma a comedy din nasa ma har wata yarinya ta rungume shi, wata fans ɗinsa ce tana son sa, ina jin ko ranar suka fara haɗuwa, don ta nuna ƙauna a gare shi ta rungume shi, kuma aka yi bidiyo, kuma suka saki bidiyon a duniya. Ko suna ganin cewa gaisawa da mace ba haramun ba ne, ko suna ganin cewa taba gashin matar da ba muharramarka ba ba haramun ba ne, ko suna ganin cewa ka rungumi matar da ba taka ba haramun ba ne ba. To amma a nan mu kaddara cewa wannan abun haramun ne, ko kuma dama haka yake haramun ne, wannan babu wanda zai saba akan wannan, haka ne ko ba ka ba ne? Amma menene next? Kullu bani adama, duk dan adam yana da mai kuskure. To ba ma kuskure ba, ni da kai duk masu saban Allah ne. Ba wai dan na zauna nan ina karanta littafi, in fassara larabci, in jawo aya ko hadisi in fassara, in yi waye, ba shi yake nuna ba ni da wani kuskure ba. Amma babu kuskure mai sauƙin yafiya a wajen Allah irin ɓoyayyen kuskure, kuskuren da na ɓuya na yi. Kullu ummati mu'afa illa al-mujahirun. Maza Allah ce kowanne mutum a cikin al'ummata yana lafiya lafiya, sai wanda yake zunubi ya bayyana. To shine babban illar da take cikin masu aikata fina-finai da comedy. Saban Allahnsu ana iya bidiyonsa kuma a yada. Misali akan wannan yana da yawa. To wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Ka mutu a ɗauko bidiyonka ka ɗura ashar, ka mutu a ɗauko bidiyonka kana rashin kyautawa. Yanzu irin wannan bidiyoyin ma yanzu ne wasu suke yunkurin a ɗauko. Na ga wani wanda ya wani rubutu, wallahi al'azim ya burge ni. Ya ce shi masoyi ne na wannan Kamal Abokin. Ya ce shawarar da yake ba wa 'yan uwan Kamal Aboki shine su je su yi deleting ɗin mukata ɗinsa gaba ɗaya. Wannan shawara ya bayar mai kyau, saboda na fahimci yana da wani ɓangare na addini shi wanda ya wannan maganar. Saboda yanzu me ka san Allah yana da wani abu. Yanzu ba wannan karatun hadisin muke ba, in dai dan Allah muka yi, in dai dan Allah muka yi, ko bayan ranmu idan wani ya saurari hadisin nan, za a ba mu lada ko ba za a ba mu ba? Za a ba mu. To haka aikin zunubi yake. Ka riga ka aikata shi, shi kuma baya buƙatar ikhlasi. Aikin zunubi dama barnar yake nufi, yake nema. Aikin lada ne yake buƙatar mai ikhlasi. Amma barna in dai ka dako alkafararka, to ka dako ta kawai. To yanzu duk buƙatar ɗinka ɗin nan da ake nunawa, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, to ana sake rubuta mutum zunubi ne. Saboda yanzu wani wanda bai ma taso ba nan gaba zai zo ya kalli ga bidiyon ka kana gaisawa da wance, ko ga bidiyon ka kana taɓa gashin wance, a daidai wannan lokacin kuma ya kalla. To kai da ka assasa masa kallon saban Allah, ana rubuta maka zunubin wannan saban Allah. In ya koya kuma daga gare ka, kai ya kalla kayi, ka zama uduwarsa, ya je shi ma ya aikata, za a ci gaba da zuba rubuta maka zunubin wannan abin da ka koya masa. Akwai haɗari ko babu? Akwai haɗari. To wannan ita ce gaba ta farko. Gaba ta biyu ya shafe ni, ya shafe ku gaba ɗaya. Tilastuwa ce ta sa zan yi wannan nasihar wallahi. Gaba ta biyu da nake jan hankali akan ta shine, yan uwa masu daraja, mu daina yin hukuncin aljanna da wuta a hannunmu. Mutum da yake la ilaha illallah, sirrinsa sai shi da ubangijinsa. Wallahi al'azim, wallahi al'azim, akwai wanda kake tsammanin dan wuta ne kuma aljanna zaka gan shi. Akwai wanda kake tsammanin dan aljanna ne kuma ka gan shi a wuta. Saboda Allah ne kaɗai ya san dan wuta, ya san dan aljanna. Ghamidiyya lokacin Annabi ta yi zina, ta zo da kanta ta tabbatarwa da Annabi ta yi zina. Me ta aikata? Abu mai kyau ta yi, amma Allah ya yafe mata, ta tuba, Allah ya karɓi tubanta. Annabi ya sa aka jefe ta.
Za a yi mata sallah? Annabi sai na waƙa ya ce ba za a yi mata sallah ba. Ya ce bayan ta yi zina, yaya kamar annabi zai yi mazinaciya sallah? Annabi ya ce da za a rubuta wasu mutane da tijai da suke Madina ladan abin da wannan baiwar Allah ta samu yanzu a wajen Allah, su ɗin adadin dattijan ma ya ishe su su shiga aljanna. Saboda mai ta yi mai ta tuba kuma ta karɓi hukuncin Allah. Ma'iz ya yi zina, sahabi ne, kuma annabi ya masa mai ya tabbatar da ya samu afuwar Allah. Kaga ashe ba ruwan mu tsakanin mu da mu ba a aiko mu dan mu dinga hukunta mutane ba. Misali, ba aiko ka akai ba. Namu kawai shi ne mu wa'azi, mu tunatarwa, mu ce kaza ba daidai ba ne, kaza daidai ne. Sannan a tsakani da Allah, ni da kai ma muna wani kuskuren, ai muna wani saban, sai dai muna suturta kanmu, ko ba haka ba? Ko ku nan ma'asumai da ku? Kowa akwai irin nau'in kuskurensa ko zunubinsa. Kuma sannan dukkaninmu me muke fata? Allah ya mana ya rahama, ya yafe mana. To mu dinga yan uwanmu masu musulmai wannan fatan. Yanzu ka ɗauki wannan Kamal Abokin, akwai wasu makata nasa wanda zaka ga yana cewa shi yana son Annabi Muhammad, sai zai amfane shi insha Allah. Ya nuna yana son Allah, yana son manzon Allah. Ko Allah ya sa ayyukan da yake na alkhairi sun fi kurakuransa yawa. Wallahi ni dai fata na Allah ya bashi gidan aljanna. Fata na kenan, Allah ya bashi gidan aljanna ya kuma yafe masa zunubansa. To mu kiyaye wannan. Manzo Allah ya ce falyaqul khairan aw, ko dai ka fada alkhairi ko ka yi me. Abu na uku shine masu sana'a irin tasa. Shine kira na uku ga masu sana'a irin tasa. Gani ga wane ya ishi wane ne. Ku daina ruduwa da adadin mutanen da suka halarci jana'izar Kamal Aboki, ku daina ruduwa da wannan. Ba da adadin ake kalla ba. Ana so a ga waɗanda suka zo jana'izar sa wannan irin mutane ne ma tukunna. Ai ba yawa ba ne. Arne nawa ne sama da mutum 2000 suka kai shi kabari, zai mai amfani? Ai manzo Allah ya faɗi shurut. Akwai nau'in mutanen da su ne idan suka taru a jana'izar ka za a yaba. Ɗaya kenan. Ku da kuke wannan sana'ar, ni abin da na yi believing da shi shine zai wahala ku daina wannan sana'ar, saboda hanyar abinci ce. Wannan shine iya fikirata. Amma da za a bari yafi. In ko mutum ba zai bari ba, ya tsaftace ta iya tsaftace wanda zai iya. Saboda yau ga ya rasu, wasu kuma suna ta ɗebo bidiyon sa marasa kyau, wasu kuma suna ƙoƙarin ɗebo masu kyan. Kaga bidiyon nau'i biyu ne, akwai wanda kowa ya san an saba Allah da manzansa, akwai wanda kuma yana ganin babu laifi. Aƙalla abin da zaka ce ɗan kwamedi ya rasu, kaga iya wannan fa matsala ne. Ko ɗan kwamedi ya rasu. Kullum abin da muke cewa da ku yan uwa masu daraja, ku dinga tambaya halaccin abu kafin ku fara aikata shi. To amma abin da yasa muke kira a nan, wannan wanda ya rasu ɗan uwanmu ne musulmi, ya aikata zunubi kuma a wani lokaci ya aikata daidai. Amma me fatan mu a mazaunin mu na musulmi yan uwansa? Allah ya masa rahama, ya yafe masa kurakuransa, kamar yadda muke fatan mu ma Allah ya mana rahama, ya yafe mana. An fahimci wannan ko? Yana da kyau iyaye, yanzu ka ɗauki bidiyon nan da na kalla cewa gashi yana gaisawa da wata, ko ka kai wa babarsa, sai ta ji wani damuwa a ranta sabuwa.
Uwansa su kalla, suna kalla sun san cewa an yi wa Allah ba daidai ba. Ko bidiyon da na gani cewa gashi yana riƙe gashin wata baturiya ce ko wace, yanzu kana ɗaukan wannan bidiyon ka nuna wa 'yan uwansa suka kalla, kuma gashi yana ƙasa ƙarƙashin ƙasa, hankalinsa zai tashi ko ba zai tashi ba? Kaga ɗan adam yana da akwai haɗari ko da haka mai shirin kuma shiga comedy kai ya shiga, ko ba haka ba? Kwara ka zo ka koyi karatu, ka iya karatu, ka karantar da al'umma, a sajjala a cikin littafinka na alkhairi. Idan ka yanzu kamar Dr. Ahmad da ya rasu, ko ce ka ɗauko hadisi an ce qala haddathana Musa, kaga ai ta yi kyau, ko ba haka ba ne ba? Da Malam Jafar ya rasu, menene yake yaɗuwa? Bidiyon karantuttukansa na tafsiri. Da Albani ya rasu, me yake yaɗuwa? Bidiyon karatuttukansa na addini. Duk malamin da ya rasu, menene yake yaɗuwa? Karatuttukansa. To kowane mutum da abin da yake raba al'umma ai. To kaga ya zama in baka da rai, me za a yada mutane bayan baka da rai? Alkhairinka.